Wallahi ko kura tandu ka shiga, ko gidan ƙasa ka shiga, ka je ka aikata ɓarna, ka sani na rantsi da Allah, Allah yana kallon ka kuma zai maka hisabi. Domin mutane da yawa sun wayi gari a yau suna ganin ayyukan da suke wanda mutane yan uwansu ba su sani ba, suna ganin sun sha a barmakallah, assalamu alaikum, masha Allah, ya ƙoƙari malam, masha Allah. Amma munafikin Allah in ya keɓe, wallahi aikin banza yake tafkawa, na rantsi da Allah. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Idan ya zo yana ma mu'amala kai da shi, za ka ɗauka guntun sahabbai ne, batan kai yayi daga zamani can na sahabbai ya taho nan kuka haɗu, tsabar mu'amala mai kyau. Amma a gefe kuma yana ɓarkata tsiya yadda in wallahi in ka gani ba za ka ƙara mu'amala da shi ba. To idza ma khalawta dahara yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma yukhfi ladayhi yagib. Kar ka yadda ka aikata barna, inji Imamu Ahmad, dan kawai kana ganin kai kaɗai ne a guri, ba kowa a kusa da kai, kai ne a ofis, ba wani wanda ya ganka, ka ƙara zero, ba wanda ya san ka ƙara, ka shirya kaza da wani dan a kawo kaza ku danne wasu wani. Wallahi thumma tallahi akwai yawma tubular sara'ir, ranar tonan asiri, ranar tonan silili, ranar da kowa zai yi jawabin abin da ya aikata, ɓoyayyensa da bayyanannensa, wanda aka san ya aikata da wanda ya ɓuya yana ganin kamar ba a gan shi ba. Jama'a, kuna fahimtar magana na da kyau? Allah ya shiryar da mu. Da haka Allah maɗaukakin sarki yana ganin mu, yana kiwatar ayyukanmu. Ai shahidun ala a'malikum, Allah shaida ne akan ayyukanku, haithu kuntum, duk inda kuke, wa aina ma kuntum, duk inda kuke, min barrin aw baharin, akan tudu kuke ko a cikin kogi, fi lailin aw naharin, a dare kuke ko a rana, fil biyuti aw fil qifari, a cikin gidaje kuke ko akan tituna, Allah yana kallon ku. Aljami'u fi ilmihi ala sawa'i, kaf da wanda ya ɓuya da wanda ya bayyana, na rantse da Allah daidai suke a gurin Allah. Qul in tukhfu ma fi anfusikum.